Shehunka na gabanka, ko da Annabi Muhammadu ya bayyana, ka kuskura ka je ka kama Annabi Muhammadu, ranar an fidda kai cikin hadara kenan. A wannan rana an shafe sunanka, saboda shehinkan nan shi ke gabanka.
To ina ma a ce kuma za ku yi zakakurancin da muka yi na yaƙar Boko Haram da yin bara'a da gare su da fito na fito da su, kuma ku yi haka ga 'yan wahdatul wujudi da 'yan faira da 'yan kowa Allah na cikin ku. Amma in ba ku yi haka ba, to ku sani mun kasa rarrabewa da baccin makaho, biri kuma yayi kama da mutum. Annabi Ibrahim ya yi tawaye ga kowa don ya tabbatar da la ilaha illallah, har mahaifinsa. Wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi inni bara'un mimma ta'buduna illa alladhi fatarani. Ubangiji ya ce tuna yayin da Ibrahim ya faɗa wa babansa da mutanensa, ni ba ni ba ku da duk abin da kuke bautawa, ni Allah kaɗai ne yadda da shi. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wallazina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Amma kana cewa dan kowa Allah ne, ba naka ba ne, ka kasa ka zo kai muƙabala da shi. Muƙabala ake yi, malamanmu sun ba da misali, sun yi muƙabala da 'yan Boko Haram, wannan hujja ce. Malam Jafar shaida ne, muƙabala nawa yi da su a Maiduguri? Malam Idris Abdul Aziz Bauchi ya yi muƙabala da shugaban Boko Haram. Dr. Isa Ali Pantami ya yi muƙabala da shi. Duk waɗannan namu ne. Ko ma ku fito ku yi muƙabala da su. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin, fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. Su zo da littattafan da suka koyi abin, ku ce littattafan ba naku ba ne, Allah ya tsine wa masu su. Ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Wannan shine kun yi naku, amma kawai sai kun sha iska ku ce ba namu ba ne, sai a wajen maulidi muga kun haɗe a Kaulaha, ku haɗe, ku ku yi hoto da shehu, su ma su yi hoto da shehu. To waye ba nasa ba? Wannan ba gaskiya ba ce, wannan kawai wata dabara ce da wayo da kaza da kaza da ɗaurewa ƙarya gindi a fakaice, ɗaurewa ƙarya gindi a fakaice. In an yi magana ku ce ana kafarta ku, ku kuka kafarta kanku. Duk mutumin da ya faɗi waɗannan kalmomi.